بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من ترك صبية غيره حتى تلعب به أو قبلها أو مازحها. حدثنا حبان قال أخبرنا عبد الله عن خالد بن سعد بن سعيد عن أبيه عن أم خالد بنت خالد بن سعيد قالت: أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مع أبي وعلي قميص أصفر. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سهلة سهلة. قال عبد الله: وهي بالحبشية حسنة. قالت: فذهبت ألعب بخاتم النبوة فزبرني أبي. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دعها. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أبلي وأخلقي، ثم أبلي وأخلقي، ثم أبلي وأخلقي. قال عبد الله: فبقيت حتى ذكر يعني من بقاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, yau ma Allah ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka na Usman bin Affan Gadon Kaya don karatun Kitabul Adab cikin Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, kamar da aka saba a dararen Litinin. Yau muna 6 ga watan Zulhijja 1436 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan tara shekarar miladiya 2015. Satin da ya shige mun karanta na? To wannan shine darasi na 10. To wannan shine na 11? To masha Allah. Wannan shine majalisi na 11 a karatun wannan littafi. Imam al-Bukhari darasin da ya shige mun karanta bakin harafin ko nassin hadisin inda ya babi da cewa man taraka sabiyata ghairihi hatta tal'aba bihi aw qabbalaha aw mazahaha. Mun dan fara bayani kaɗan lokaci ya cin mana. Babin yana magana akan barin yarinyar da ba taka ba, ‘yar wani ba ‘yarka ba, ka batta ta yi wasa da wani abu a jikinka, ko kuma ka sumbace ta, ko kuma ka yi wasa da dariya da ita, abin da shafi kakaci mu ce ko ba'a ko tsokana ko makamancin wannan, shine mizahi. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Ya jawo hadisin Umm Khalid bint Khalid bin Sa'id. Umm Khalid bint Khalid ibn Sa'id take cewa na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da mahaifina, ina sanye da riga fasifasi yalo ruwan dorawa.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sana sana, ko kai ya karauta naku sahna sana sana ko sana sana ya zo haka, inda ba larabci ba ne ba, yana da lafuzza gwargwadon yadda masu riwaya suka iya faɗi. Shine ya fassara da cewa sana sana ɗin nan ma'anarsa qala Abdullah wa hiya bil habashiyyati hasana, ma'ana yayi kyau, yayi kyau. Yaro ko yarinya ko mace har namiji ma yana so idan ya kwalliya a ce yayi kyau, amma dai babu irin yaro da mace, dan dama su suna rayuwa ne mudafun ilaihi ne su, dan a jingine suke da wasu, haka suna buƙatar wannan ƙarfafa gwiwar. Ko yaushe suka yi ado a ce yayi kyau, in ma za a ci gyara daga baya sai a ci gyaran, a nuna musu inda ya kamata su gyara. To sai Annabi sallallahu da ya gani da wannan rigar, in ji Ummu Khalid, sai ya ce min wannan kwalliyar taki ta yi kyau, tana ƙarama. Sai ya ce fa dhahabtu al'abu bi khatamin nubuwa, sai abinka da yaro na kai hannuna kan khatamin nubuwa ina wasa da shi. Khatamin nubuwa ma'anarsa kalmomin ma'anarsa sitamfin annabta ko tambarin annabta ko alamar annabta. Wani nama ne da ya bambanta da ainihin asalin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana cewa kamar kwai girmansa ko ya fi haka da kaɗan, a kafaɗarsa ta hagu, kusan kenan daidai inda kamar zuciya take kenan daga baya. Suna faɗin maganganu a kai, wallahu alam, akwai masu cewa a haka aka haife shi da khatamin nubuwa ɗin. Masu karanta tafan haihuwar manzala sallallahu alaihi wasallam maulidi sukan faɗi haka a wasu guraren. Akwai wani malami na jin Ibn Sayyidin Nas, shi ya kawo wata ruwaya a haka, amma dai tana da matsala. Ibn Hajar yana cewa abin da ya fi inganci wasu ruwayoyi da aka samu, Alqadi Iyad cikin Ashifa kusan ita ya ƙarfafa, kuma shi ma Ibn Hajar din ya sallama mata cewa lokacin da Jibril alaihi salam da abokin da fes suka je suka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka buga mishi wannan alamar stamping kamar shaida ce ta gurin da aka barke din a kirjinsa, aka fito da zuciyarsa, aka wanke ta, aka maishe ta. To da alama ce wannan ta wato ainihin aikin da aka yi a wajen, ko kuma kamar da wasu rawayin wani abin ne suka buga a wajen, sai zamanto ya fita daban a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi wata kalar daban, kuma ana cewa akwai gashi gashi a jiki, ya dai yi alama ce a jikin manzon sallallahu har in ba ku manta ba kisa Salman al-Farisi, dogo kisasa da ake faɗi, ya yi ƙoƙarin ya ga wannan abin don ya samu nutsuwa, don an faɗi a cikin tafansu cewa akwai wannan khatamin nubuwa tsakanin kafaɗin manzo sallallahu ya karkata zuwa ga hagu. Saboda haka athari ne wallahu alam na tsarkakewar da Allah Ubangiji ya zuciyarsa daga dukkanin wasu soye-soyen zuciyar na ɗan adam. Allah Ubangiji ya kare shi, ya fitar masa da rabon shaidan a cikin zuciyarsa kamar yadda yake a cikin sira. To wannan wajen tunda ya fita daban, hannun yarinyar sai ya kai kan ita Ummu Khalid tana karama, sai ta kai hannunta kai tana wasa da wannan ainihin fata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce take daban mai jan hankali a jikinsa alaihi salatu wassalam. Fazabarani abi, sai mahaifina ya min tsawa, ya tsawatar da ni cewa ke ɗauki hannunki da kan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'ha, sai annabi ya ce ƙyale ta, ma'ana ba laifi ba ne ba, ba matsala don ta yi wasa da jikina ko da wani abu daga jikina. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة النبي يتي أبلي وأخلقي ثم أبلي وأخلقي ثم أبلي وأخلقي. Ki sa wannan kayan naki ko wannan kayan naki ki kashe su.
Ki kuma tsofar da su. Ma'ana Allah baki tsawon kwana har ki kashe wannan kayan ki sake wasu. Abli wa akhliki, kalmomin guda biyu ma'ana su kusan ɗaya ce. Ki rididdigar da kayan ki tsofar da su. Shi ma akhliki ma'anarsa kenan ki tsofar da kayan ki, ma'ana ke ki shige wannan kayan dadewa a duniya, ki rayu rayuwa mai tsawo har kayan ki su ainihin su tsufa ki samu wasu. Amma wata riwayar ta hadisin sun ce cewa aka yi abli wa akhlifi, maimakon kaf mai ɗigo biyu sai aka sa fa mai ɗigo ɗaya. Ma'ana in kin kashe wannan kayan Allah ya baki wasu, ki samu wasu. Shi yana fi alaƙa da addu'ar da aka roto salaf suna yi idan mutum ya sa kaya, tubli wa yukhlifu Allah ta'ala, tubli wa yukhlifu Allah ta'ala. Saboda haka ya ɗan fi kusanci da ainihin al'adan magabata. Amma an ce kuma larabawa haka suka kasance suna faɗi. Khalil, shugaban larabawa wanda ya ƙirƙiri ilimin arudi, babban malamin nahawu, shi ya rawaito a wajensa ya ce wannan kalma ce ta larabawa, in sun kasa kaya sai a yi maka addu'a abli wa akhliki ko abli wa akhliq, ma'ana abli wa akhliq in namiji ne, abli wa akhliq, ita kuma mace abli wa akhliqi, ki kashe su ki wuce su a rayuwa, ki daɗe a duniya. Addu'a ne bi tulil umr kenan, ana maka addu'a ka daɗe a duniya. Amma ita kuma ta salaf tubli wa yukhlifu Allah ko abli wa akhlifi, ba same ta kai tsaye ba a wani hadisi, amma dai haka adatu salaf ta gudana akan wannan. Shi yasa wasu malamai suka firin jayar da ruwayar abli wa akhlifi din, amma kowannen su dai akwai ma'anarsa, kuma yana dai nuna cewa addu'a ce ake wa mai sabon kaya, ko dai bi tulil baqa ya daɗe a duniya, ko kuma ana masa addu'a da duka guda biyun. Abli ma'ana ki kashe wannan kayan ki wuce su kenan, wa akhlifi kuma ana miki addu'a da cewa Allah ya baki wasu kayan daban banda waɗannan. Shine tubli wa yukhlifu Allah ta'ala, ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida, kamar yadda salaf aka rawaito suna faɗi. Ka sanya sabo, ka rayu rayuwa mai ainihin kyau, kuma Allah ya ɗauki ranka a shahidi. Yani watan alama ce ta shaja'a irin ta magabata, har addu'a suke junansu, Allah ya azurta mutum da shahada, Allah ya azurta mutum da shahada, ya mutu a fagen fama ko ya mutu mutuwar da za ta yaye masa dukkanin laifuffukansa. Allah Ubangiji ya to ainihin sun tuma shi a cikin gidan aljanna. Allah ya samu a cikin wannan matsayin. Qala Abdullah fa baqiyat hatta zakara, ya'ni min baqa'iha, sai ko ta zauna ta wanzu. To ita ma nan akwai ishtibahi. Fa baqiyat, ita matar ake nufi Ummu Khalid, ta daɗe a duniya hatta zakara, yani a aka faɗin lokaci mai tsawo, ko kuma ita rigar da ta sa, qamisun asfar ɗin da ta sa shine, ko tufafin da ta sa ake nufin cewa sun daɗe har dai ta wanzu aka daɗe, ma'ana tana sawa a ciki. Kuma kowannen su yani abin da yake yayi daidai da lafazin, ta daɗe ita a duniya din, kuma kayan su kuma sun daɗe tana morarsu. Wallahu ta'ala alam. Mahallu shahid a hadisin zahiri shine kama khatamun nubuwa da take yi tana wasa da shi. Mun faɗi wata muƙaddima a ƙarshen darasin wancan cewa ya mace yanayinta na musamman ne, dole sai an yi kafa kafa da shi da ita da wanda suke mu'amala da ita. Har namijin ma a zamanin yanzu da al'adun mutane suka gurɓace, halayen suka canza da yawa, saboda haka sai an yi hattara inda yaro yake zuwa, ko da wajen manya ne. A cikin manya din ana samun wanda suke masu ɓatacciyar tarbiyya da su ɓata yaro. To musamman ita ya mace, shi yasa shi Imam al-Bukhari yake ishara zuwa ga cewa duk wannan kafa kafan da za a yi, duk wannan takatsantsan da za a yi, amma dai al-hukm fil asl ya halatta a yi wasa da ainihin yarinya mace, babban mutum ya wasa da ita har ta taɓa wani abu a jikinsa kamar gemunsa misali, ko ta taɓa ainihin kunnensa, ko ta kama ainihin wani abu da ya sa, ko hularsa, ba wani abu ba ne ba wannan. Ma'ana ina so ce babu tsanani a ciki. Na ce muku larabawa suna da tsanani da yawa akan wannan abun. Ya mace Ko faɗanta ba a yi a cikin 'ya'yan mutum. Larabawan Najidu da wasu daga cikin mutanen Hijaz, daga al'adun Larabawa na asali, ya mace kamar al'aura ce, matan mutum kamar al'aura ce. Na'am, mace al'aura ce, Annabi sallallahu ya faɗa, amma dai banda sunanta, sunanta ba al'aura ba ne ba. Sahabbai ana faɗin sunayen ainihin matayensu a tarihi, ana faɗin sunayen ƴaƴayensu, ana faɗi, amma ya kai wasu Larabawan ana faɗin ƴaƴan mutum sai dai a ce yana da ƴaƴa mata, ko yawansu ba za a faɗa ba, baltana a faɗi sunayensu, sai dai a faɗi ƴaƴa maza. To irin wannan abubuwan suna da kyau asalinsu, amma dai akan wuce gona da iri a ciki. Shi yasa Imam al-Bukhari ya yi wannan babin domin ya nuna cewa, wallahu ta'ala alam, cewa babu laifi a yi wasa da su, ƙanana ne. Al'asulu a yarinya ƙarama babu sha'awa. Yarinya ba ta kai shekara 8, 9 zuwa 10 ba, babu wani abu tare da ita, kamar namiji take, kamar kowane irin ainihin yaro take. To amma ta kai wannan shekarun shine za a wato ainihin kafa kafa da yawa, a sanya wato ainihin matakan tsaro da tsari akan ta yadda ya kamata. To amma ya ƙara da wani abu Imam al-Bukhari, aw qabbalaha aw mazahaha, ma'ana shi ya wasa a da'irar, ya yi kiyasin wannan wasan da ta yi da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khatamun nubuwa, sai ya kiyasta kamar mutum ya sumbace ta ne, kamar mutum ya riƙe ta ne, ya rungume ta, kamar mutum ya yi wasa da Annabi sallallahu ya wasa da ita nan wajen, ya ce mata sana sana, sun yi kyau, abli wa akhlifi, ya mata addu'a. Saboda haka akwai mu'amala, akwai tattaunawa, akwai wani interaction tsakanin ɓangarorin guda biyu, babu wata matsala akan haka. Saboda haka iyaka an ga riba, riba ta larabci ba riba ta ciniki ba, in an ga kokonto, an ga cewa akwai matsala, akwai damuwa, ko ba a san mutum ba, to sai a ainihin kula a nisanta wannan abin tare da shi. To shi mutum ɗin ya halatta ya yi, shi ma kuma uba ko uwa ko majibincin lamari bai kamata ya shiga tsakani ba, wato ainihin daga wannan abin, saboda babu wani laifi a kansa. Daɗin daɗawa kuma wani wato nau'i ne na tarbiyya, na jan yaro a jiki da faranta wa yaro, a yi masa wasa, a wato ainihin a yabi abin da ya yi na daidai, a koɗa shi idan yi wani abu na kirki, gaskiya yaro yana son wannan abu. Saboda haka nan akwai darasi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ita wannan yarinya Umm Khalid, wannan sahabiya wacce take ta riƙe wannan abun, saboda har yadda annabi ya mata amfani da yaren yan Habasha din. Idan Annabi sallallahu ya ɗauko mata, saboda ita ta rayu a Habasha, a Habasha ta tashi, iyayen suna cikin wanda suke sun yi hijira zuwa ga Habasha lokacin da aka takura wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka. Saboda haka annabi ya amfani da wannan yaren nata. Wannan ita ma wata latifa ce cikin lataif ta wato ainihin jan hankalin mutum. Abubuwa guda biyu aka ce suna riƙe mutum sosai. Ka riƙe sunan mutum, bai ɗauka ka damu da shi ba, kuran an haɗu ka tambaye shi a sunanka, ko ka ji ana faɗi sunan wani. To in ka riƙe sunan mutum, za ka riƙe masa zuciyarsa gwargwadon hali. Da kun haɗu ka ce wani, ba wata alaƙa da yawa tsakaninku, amma ya ga cewa ka riƙe sunansa, musamman kana gaba da shi a shekaru ko a matsayi ko a martaba. To abu na biyu kuma, idan yana da wani yare ko wani mai ake cewa ba yare ba, to kamar basakwaci, ya ake cewa shi wannan dan bambancin da ke tsakanin, ya zama to kai amfani da wannan yaren nasa, shi ma abin da yake in dai ba da izgili ba ne ba, nau'i ne na siyasar shiga jikin mutane da ato ainihin riƙe zukatansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da wannan hanyar ta biyu a to ainihin a wannan wajen. Mutane da dama suna da rauni a ainihin wani abubuwan guda biyu, ko riƙe suna, ko kuma irin yadda zaka haɗu da mutum, kalma da zaka gaya mashi in kun haɗu shi, irin gaiso da zaka mishi, irin ta 'yan garinsu, ko irin wacce ke fifitawa ko makamancin wannan. Za ga mutane ba ka suke kula da wannan ba, amma wanda Allah ya bashi iko yayi zai ga tasirin wannan wajen jan hankalin mutane da kyautata fahimtar juna tsakanin 'yan uwa. To wannan hadisin yana tattare da abubuwa na tarbiyya sosai da kuma Abubuwan da suke kawo fahimtar juna da wato ainihin jan hankali. Shi ma sumbata ɗin babu laifi da shi ga inda al'adar ta gudana akan sumbata. Al'adar 'yan Afirka da baƙin fata a jumlace babu ainihin sumbatar juna. An haɗu Laraba suke yi a ɗan kisin ɗin kumatu, ko in babba ne a kisin ɗin kansa, tsakiyar kansa ko hannunsa. Za ga Masarawa suna da wannan ɗabi'ar. Abubuwan da suke na girmamawa su a ko na soyayya, na ƙauna, na sha'awa daban yake. Akwai na sha'awa amma ba shine asali ba. To saboda haka wannan shi ma babu laifi a kansa ga waɗanda ya gudana al'ada su ce su haka ɗin. Banda haka mu a irin wannan guraren mutum ya haka ɗin akwai ainihin watakila damuwa da zai iya kawowa a cikin mutane. Face idan ya yi rayu ne watakila a irin wancan guraren, watakila can ya tashi yaro ne ko makamancin haka, la'alla wannan zai iya ainihin ɗoruwa a kansa, wanda zai ɗoruwa a kansa ba tare da an samu ta damuwa ba. Sai dai mutum ya kamata ya kula da al'adar mutane da fahimtar su ga al'amura. Ya zo a cikin hadisi cewa manzo Allah sallama yana rungumar wasu daga cikin ƴan uwansa ko danginsa idan sun dawo daga tafiya, a yau Ja'far kuma yana wa Fatima, yana ma sumbata Fatima sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta ma nake jin a nan gaba kaɗan. To sai na san wani cikin ƴan uwa da jimawa da ya shiga wannan al'amarin, yani ya ɗauki wannan abun koyaushe ya haɗu da mutane tun sama da shekara wajen 30 ko 20 da wani abu dai gaskiya. Lokacin da mutane sai ya irin wannan abun, to gaskiya ya sha wahala cikin ƴan uwa. Shi kuma karantawa da alama tsabar ikhlasi ne da bibiyar sunna kuma Allah sallama. Sannan sallama ya tashi ya rungume Ja'far lokacin da ya zo ya yi kaza wa Fatima, sai shi ma ya shiga yi, to bai ji da daɗi ba dai. Ta amma daga baya da muka fita muka je Saudiya da sabuwa karatu muka ɗan yawa, ya zama to idan an haɗu irin wannan ƴan wannan tawagar wanda suka je ka ga suna wani abu mai kama da haka, ba a damuwa saboda an ɗan yawa a cikin al'umma. Amma dai al'ada ce, ba wani abu ne wanda yake da lada ko da laifi ba, sai dai kurin yana da wato ainihin tasiri a wajen mu'amala, yana rage nisanta juna, yana kawo kusanci da juna bil haƙiƙa. Bil haƙiƙa. Ko kai ka tuna watakila a ƙasar Hausa ana samun haka idan mutum ya tafiya ya daɗe ya dawo, za ga yadda ake. To su ya zama al'ada, tafiya ba sai mai nisa ba kuma makamancin wannan, za a akwai nau'i na kusantar juna da taɓa jikin juna ko da sumbata ɗin ko makamancin wannan sukan yi, kuma yana da ainihin yayyafa ruwa a cikin zukata. To kadaran kada Allah ya samu dace. Bismillah.
باب رحمة الولد وتقبيله ومعانقته. وقال ثابت عن أنس: أخذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم إبراهيم فقبله وشمه. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا مهدي قال حدثنا ابن أبي يعقوب عن إبراهيم أبي نعيم قال: كنت شاهدا.
Abi Nu'aymin ne ko Abi Nu'um?
عن ابن أبي نعم قال: كنت شاهدا لابن عمر، وسأله رجل عن دم البعوض فقال: ممن أنت؟ فقال: من أهل العراق. قال: انظروا إلى هذا يسألني عن دم البعوض وقد قتل ابن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وسمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: هما ريحانتاي من الدنيا. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عبد الله بن أبي بكر عن عروة بن الزبير أخبره أن عروة بن الزبير أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم حدثته قالت: جاءتني امرأة معها ابنتان تسألني فلم أجد عندي غير تمرة واحدة فأعطيتها فقسمتها بين ابنتيها، ثم قامت فخرجت، فدخل النبي صلى الله عليه وآله وسلم فحدثته فقال: من يلي من هذه البنات شيئا فأحسن إليهن كن له سترا من النار.
Ƙara ɗaya.
قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد المقبري قال حدثنا سعيد المقبري قال حدثنا عمرو بن سليم قال حدثنا أبو قتادة قال: خرج علينا النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأمامة بنت أبي العاص على عاتقه، فصلى، فإذا ركع وضع، وإذا رفع رفعها.
Na'am, babin da yake magana akan rahmatul walad, jin kan yaro, yaro ko yarinya. An ce walad a larabci ya haɗa guda biyun duka, sai dai a larabcin zamani ko ba ma zamani ba, an daɗe ana urfan sun mai da shi walad namiji, bint mace. Amma bint kishiyarta shine Ibnu. Bint da ibn su ne suke muƙabilan juna, amma walad kurin da abin da aka haifa sunansa walad. Walid kuma da wanda ya haifa shi ma zai ɗaukan walid. Saboda haka ya ce tausaya wa yaro, wa taqbilihi, da kuma wato ainihin sumbatarsa, wa mu'anaqatihi, da kuma rungumarsa. Mu'anaka shine haɗa wuya da wuya. In aka runguma juna, wuya zai haɗu da wuya, shi da sa suka ce mu'anaka. Ma'ana wannan abu ne mai kyau a musulunci, kamar yadda muka gani a wancan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yayi wasa da Ummu Khalid. To nan ga ƙari cewa akwai tausayi da ya kamata a wa yaro, ya kamata a sumbaci yaro, ya kamata a rungume yaro. Wa qala Thabitun an Anas, Thabit al-Bunani ya rawaito daga Anas cewa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Ibrahima faqabbalahu wa shammahu. Anas ya rawaito cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki ɗansa Ibrahim ya kuma sumbace shi, ya shanshana shi. Ma'ana bayan ya sumbace shi da bakinsa da hancinsa ma yana wato ainihin shanshana, kamar yana jin ƙanshinsa, yana jin ƙanshinsa, duk abin da yake haɗe yake da sumbata a lokuta da dama. To manzo sallama ya yi wa Ibrahim haka. Ibrahim shine dan manzo sallama guda ɗaya da yake daga Mariyatul Qibtiyya, kuma manzo sallama ya nuna masa ƙauna ƙwarai da gaske. Yana ƙarami amma Allah Ubangiji ya ɗauki abinsa. To saka wata rana manzo sallama, wannan hadisin ya taƙaita shi ne, ya kawo shi a cikin jana'iz. Lokacin Ibrahim din yana ihtidari ne, kamar zai bar duniya. Shi ne Annabi sallama ya ɗauke shi ya shanshana shi, yake ainihin sumbatarsa saboda tausayi da kuma ƙauna irin su take tsakanin ɗa da uba. To wannan ba laifi ba ne ba, bal abu ne mai kyau tun daga annabawa ko shugaban annabawa alaihi salatu wasalam yana yi. Sai kuma kawo hadithin Abu Nu'um ya ce kuntu shahidan Ibn Umar, na zamanto ina tare da Abdullahi Ibn Umar, wa sa'alahu rajulun an damil ba'ud, sai wani mutum ya zo tambaye shi game da jinin sauro, mai hukuncinsa in ga kashe sauro to jinin nan ya za ka yi da shi? Wannan wani abu ne wanda yake ko dai ka ce ba shi da muhimmanci da yawa, ko kuma dai ka ce ya yi zurfi, ya yi zurfi da yawa. Na'am, dole ne mutum da ƙila ya wannan tunanin in ya kashe shi ya zai da shi. To wannan dai wani abu ne wanda yake tafi jini ɗan kankani wanda shari'a ta yi afuwa ga barinsa, saboda bai kai, in ji mai Izziya, bai kai faɗin ya sunan abin yake ce masa dirhamul bagal ko bai kai faɗin dirhami ba, na dai ɗan kaɗan ne. Yau fa an athar damil qalil, dan jini ɗan kankani ba shi da matsala. To amma Abdullahi bin Umar, Allah ƙara da a gare shi, a lokacin shi ba ma ne a gabansa ba, bai ma faɗi hukuncin ba, sai ce masa mimman anta, kai daga ina kake, kai mutumin wace ƙasa ne? Da alama an haɗu ne a hajji. A hajji shine yake haɗa kowa da kowa.
Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu arda tun ne mai naci wajen zuwa hajji sosai da gaske. Saboda haka da alama a hajji ne sai mutum ya tambaye shi, ya ce masa kai daga ina? Ce min ahal Iraq, daga Iraq nake. Iraq ita ce ta hada da Kufa musamman. An ce Iraq an nufin Kufa ma a wancan lokacin. Kufa kamar ita ce headquarter ta Iraq a lokacin. Akwai Baghdad, daga baya aka yi Baghdad, amma Kufa ita ce ainihin lokacin da aka fara yin garuruwan da Basra da Kufa da sauransu, aka ainihin gina su suka zama manyan garuruwa. To kuma in ba ku manta ba, Iraq, Kufa su ne tushen fitinar wannan zamanin. Su ne suka yaudari Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma. Su suka yaudare shi, suka yi masa shigo-shigo ba zurfi, suka ce masa suna shirye za su ba shi kariya, ya zo su yi masa mubaya, shi ne cancanci halifanci ba Yazidu ɗan gidan Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ƙara daga Muawiya da Abu Sufyan. Saboda haka wannan mutanen su ne dai wannan dai kowa ya san tarihinsu, kowa ya san abin da suke. To jin cewa daga can yake, sai ya taso da sai ya wa sai na Ibn Umar fami, sai ya fama masa abin da ke damunsa, sai ce masa unzuru ila hada, ce jama'a kun ga wannan mutumin yas'aluni an damil ba'ud, yana tambaya ta game da jinin sauro, jinin sauro dai me sauro a duniya. Wa qad qatalu ibna an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a lokacin da su kuma sun zubar da jinin ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikan annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Fatima, Allah ƙara da a gare su. Yani babu hankali a wannan tambaya. Ku ne masu kashe jikan annabi, ba ku tambayi me hukuncin ku ba, wannan bala'i ku jawo al'umma ku jawo kanku na kashe ɗan gidan annabi, sai kuma yanzu ku zo ku yi min magana akan jinin sauro. Ba za a amsa tambayar ka ba. Wasa mutum nabi sallallahu alaihi wasallam shi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa kuma raihana ta min ad-dunya, su ne abu wato ainihin fulawa ta raihana, ina ji ana ce mata me raihana, kai sunanta ko turawa ma suna amfani da ta da yawa, fulawa ce mai kanshi. Ha? Fure, to fure ai abu ne babba, suna ne katu. Akwai wata fulawa mai daɗi, turawa ma suna da ita, suna amfani da ita, na manta suna raihana. Ana cewa ko da Hausa ana cewa ko garafuni, amma dai bana jin cewa haka da ake cewa a zaure, amma bana jin shine. Ha? Ha? Nana ba nana ba ce ba. Nana ba ce ba. Fulawa ce shahararriya, na san da aka ta dan kauce min daga sunan ba. Ala kulli hal, ana sallam, amma me malamai suka ce abin shanshana a wasa da ya isa, yani abin kanshi na a duniya. Su wayannan yaran guda biyu su ne fulawa ta, su ne furina da nake shanshanawa in ji daɗi a rayuwata, Hassan da Hussein radiyallahu anhuma. Su ne kayan da nake, su ne turare na da zan shanshana in ji daɗin su a duniya. Amma kun je kun kashe su, kun kashe Hussein, kun kashe ƙaramin cikinsu, ɗan gatan cikinsu, suna kullum ɗan ƙarami an fi ɗan shagwaba shi da alkinta shi da ji da shi. To shi kuka shi na manzon sallallahu, kuma yanzu kana tambaya ta wai game da jinin sauro, tashi ka bani waje. Tabbas wanda suka sa hannu sun shiga uku salati, amma shi wannan mutumin Abdullahi bin Umar bai tabbata cewa yana ciki ba ko baya ciki, amma dai ya ɗora masa mas'uliyar abin da 'yan garin suka yi, saboda ya ja hankali zuwa ga hatsarin abin da aka aikata. Taba ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba wai ba inki, ɗan annabin ne. Annabin ya ɗauke shi, ya jinjina shi, ya nuna masa gata, ya nuna masa ƙauna, ya masa albishara da aljanna, amma saboda rashin mutunci, saboda karanta, saboda raunin imani na wayannan azzaliman, Ubaidullah bin Ziyad da shi da sojojinsa suka ba wa kansu fatawa, suka je suka kashe shi akan abin da suke ba su da wani garanti, ba su da wata shaida, ba su da wata hujja akan abin da suke tuhumarsa da shi. Ya kuma yi duk abin da zai iya na a kaucewa yaƙin, amma suka ƙi yadda sai an yi yaƙi. Allah ƙara da gare shi. Halifanci kam ya so ya halifanci, kuma yana jin cewa ya cancanci ya halifanci, saboda ya fi wanda aka ba wa halifancin cancanta.
Kuma ba shi kaɗai ne mai wannan ra'ayin ba a cikin sahabbai. In dai sha bamban da su, su sauran sahabbai da suka ga yaƙin ya ci matan lufudda da ake cewa abin ya fi ƙarfinsu, yana nema ya kawo fitina da saɓani, su sai suka bari. Shi kuma so yake tabbatar wa duniya cewa fa in fa aka yi ba daidai ba, a san fa an yi ba daidai ba. Ko mai ta fanjama fanjam, shi maza habarsa kenan, Allah gara da gare shi. Ya fito ya danna, aka yi duk abin da aka yi, amma a ƙarshe da ya ga yaƙin ya zo ka'in da za a yi shi kuma za a yi asarar rayuka bila adadin, a daidai wannan lokacin ya janye daga yaƙin, ya ce ga mafita ta ɗaya, ga mafita ta biyu, ga mafita ta uku, duk ya ba su damammaki su ba shi dama a warware wannan matsala a lokacin. Amma dai suka ƙi yadda har aka kai ga wannan mummunan aikin da Allah Ubangiji da manzansa suka fusata akan wannan abu. Tabbas manzo Allah sallama an yi mafarkai da shi, manya-manyan mutane, manya-manyan sahabbai sun yi mafarki da shi, hankalinsa a tashe, ransa a ɓace. Kuma addu'o'in da mutanen kirki suke a lokacin sai da ta ci duk wanda ya sa hannu a wajen kashe Hussein, Allah ƙara da a gare shi. Nake nuna cewa yana kan gaskiya, yana kan alkhairi, babban mutum ne. Da a ce aka kuskure yake, su kuma akan daidai suke, da Allah bai musu haka ba. Amma duk wanda ya sa hannu wajen kashe Hussein, wani fitacce ne da aka sani, sai da aka ga wallansa, sai da aka ga mutuwarsa cikin wulakanci a wannan lokacin. Kuma Allah ya sallata masa wani mutumin banza, ba na mutumin kirki ba, wani aka ce masa Ubaid Thaqafi al-Mukhtar, shi ya zo ya tada yaƙi, ya haɗa runduna, ya dinga bin su, kowanne sai da ya masa kisan gilla, ya masa kisan wulaƙanci, shahararren kisa aka ya dinga bin su. Dama shi ma mutumin banza ne. Ko ga zalika nulli ba'd zalimina ba'dan, haka Allah ya dora suka je. Shi ma da ya gama ya zo ya ce kuma shi ma wai ana masa wahayi, shi ma annabi ne, shi ma kaza, shi ma kaza. Ya fito da mummunan shi'anci, shi ma Allah Ubangiji ya sa shi ma aka masa mummunan kisan, aka rabu da shi shi ma cikin wannan yanayin. Shikenan, raba ke bankan raba ake cewa, tattara su tafi a banza. Allah cikin musulmi daga cikinsu, musulmi ne da yawa daga cikinsu banda irin wannan da sai dai gaskiya raunin imanin ya kai inda ya kai, rashin mutuncin ya kai inda ya kai. Mu ba za mu faɗi komai ba a kansu illa abin da suka yi ya bi su kuma sun gani. Amma wannan malaman musulunci sun faɗi wannan maganganun, Ibnu Kathir da Ibnu Hajar sun faɗi cewa duk wanda suka sa hannu cikin kashe Hussein sai da aka ga mummunan cikawa a tare da su. To mahallin shahid a hadisin kuma raihana taya min duniya, su ne ababan, su ne turaren ƙanshi na a duniya. Me ake da turare? A shanshana a ji daɗi ko? To kenan Bukhari yana so ce manzo Allah sallama kamar da magani wa Ibrahim da alama tun da ya ce Hassan da Husaini su ne raihana tahu min duniya, yana shanshana su yana sumbata su kenan, yana shanshana su yana sumbata su. Saboda haka kyakkyawar zuciya, kyakkyawar tarbiyya ya kamata a ce ta hada da irin wannan yanayi tsakanin ɗa da ubansa, tsakanin kaka da jikokinsa, tsakanin wani baffa ne, wani kawu ne, wani mai alaka da duk mai alaka da yaro. Babu laifi yaro musamman jariri da ɗan matashi wanda bai kai wani waje ba a girma, ya zamanto an gatanta shi da wannan abun, an rattaba zuciyarsa, an daɗaɗa ransa da wato ainihin irin wannan yanayin da manzo Allah sallama yake nunawa ga 'ya'yansa da jikokinsa. Sai kuma hadisin Urwat bin Zubair ya ce Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, matan manzo Allah sallama, ta ba shi labari, Allah ya kara da gare ta, ta ce ja'atni mar'atun ma'a habnatani tas'aluni, wata mace tana tare da 'ya'yanta guda biyu 'yan mata, ta zo tana yi mun bara, tana roƙona, tana neman in bata. Haka bara ta dai yawa ne sa ta zama da muni, in ta yawa ta yana da muni da yawa. Al'umma sun lalace, sun zamanto ainihin kowa kusan mabaraci ne, sai dai in bai samu gurin yin barar ba. Kaga mutum kamar gaskiyar lokacin ya sa kaya fes fes, ma in kun dan keɓe ya ga akwai dama sai ga ya dan so sa maka kiya, yana nema wai sai ka bashi wani abu. Ko kuma mutum ya ta haba haba da kai, ya ta hidima kamar gaske, kai ba nema kake ba, kai ba gaza kai ba, amma ƙarshe wai neman abin duniya yake a hannunka. Bara kowa lalace da bara, illa man rahima rabbuka. Amma al'asul lokacin da ake cikin larura ya halatta a tambaya, lokacin da aka kai larura kuma akwai larura, akwai magidantan da dama ba su da abincin da za su ci, ba abin da su ba 'ya'yansu, In ya fita tun safe ɓuya zai karya dawo sai dare, bai san me suka yi ba da rana. Sata suka yi, bara suka yi, zama suka yi da yunwa, ba wai ba ruwansa, ba yanda zai ya tafi gallafirin nema. To wannan ya za nema a wajen ka, ai bai laifi ba, bai laifi ba. Kai kuma yana ganin kai kuma kullum kana ta tumbi, kana ta haske, kana hawa mota mai numfashi misali, tsakaninka da shi gida bai fi gida 5 ko gida 3 ko gida 10 ba, kana wucewa kana gaishe su ko kana watsa musu ƙasa, sai so saki a cika bashi, bai laifi ba. Wani lokacin muna da ɗan ɗau fushi akan wannan abun, mu ƙi, na'am, ba daɗi abun, ba daɗi, musamman idan ka je wani waje da kake da wata hidima taka, kurin a zo a maka ca a lulluɓe ka sai ka bayar, ba daɗi. Amma dai in mabukacin ya zo kana da damar ka tabbatar da buƙatarsa, ka tabbatar ka bashi, ka biya masa buƙatarsa daidai abin da ka iya. In ma ba ka da hali, ka masa kyakkyawar kalma. Wa amma sa'ila la tanhar, a yadda ba gaskiya gaskiya sa'il aka ce, sa'il dai shine mai bara, kar ka masa tsawa, ko ka bashi ko ka masa kyakkyawar kalma. Sai dai idan kalmar mai zafin tana da tasiri wajen tarbiyyantarsa, wannan ba laifi. Allah kiyaye. To amma dai wannan ta zo jina na Aisha tana roƙonta ta ba ta wani abu na ta ci ita da 'ya'yanta. Falam tajid indi ghayra tamratin wahida. Na ji kai ka ce falam ajid tattajid ne? To bata samu komai ba a wajena sai dabino, ƙwayar dabino ɗaya. Allah ƙara yadda a gare su. Duk haka suke rayuwa cikin haƙuri. Su duniya bata dame su ba. Sai yadda za a sami irin wannan imanin ba a cikin al'umma. Ba wai rashin ba ne ba abin nema, amma imanin da suke da shi su ɗin nan ne dai wannan manya-manyan mutanen wanda sun sha gaban kowa a aljanna, suna ta huta sa aljanna. Amma haka suka rayu. Wata rana dabino ɗaya ne a hannun na Aisha. Da ta da wani abin wanda ya fi dabinon ko kun da za a sai dabinon da ta ɗauko ta bayar, amma ita kan take faɗi ba komai a waje na sai dabino ƙwaya ɗaya. Wata ruwaya ta ce ƙwaya uku. Wasu malam Ibn Hajar na ce mai yiwuwa kissa biyu ce, amma a wani ruwaya dabino ɗaya ta faɗa. A ruwaya cikin Sahih Muslim hadisin nake jin ba na Urwa ba ne ba, na manta ya rubuta shi a wajenta, shi cewa ya dabino uku ne. Kuna tuno hadisin mashhuri ne. Ta ɗauki wannan dabinon ta bawa matar, matar sai ta tsaga ta bawa, sai ta bawa guda uku kai, sai ta bawa ƴaƴan guda ɗaya ɗaya. Ɗayan za ta ci, yaran sun cinye nasu, sai suka ce uwarta ba, sai ta tsaga musu nan guda ɗayan sai ta raba musu su biyu. To shi ma nan sai ta magana akan guda ɗayan kawai, ta ce sai na bata wannan dabinan guda ɗaya, fa ataituha fa qasamatha bayna ibnatayha, sai ta raba wannan dabinan tsakanin ƴan matan nan guda biyu ƴaƴanta. Shikenan an gama, dabino ɗaya ta samu kuma ta ci, in ta samu wani ƙari ta ƙara ci, haka dai ta sha ruwa kuma ta ainihin haƙura da abin da Allah ya hore mata. ثم قامت فخرجت تتاش تفتا فدخل النبي صلى الله عليه وآله وسلم فحدثته. Sai annabi tashi ya fita, sai na bashi, sai annabi sallallahu ya shigo, sai na bashi labarin abin da ya faru. Faqala, sai annabi sallallahu ya ce man yali min hadhihi albanati shay'an, duk wanda ya jibinci lamarin waɗannan halittu ‘ya'ya mata, duk wanda ya jibinci al'amarinsu ya kula da su, fa ahsana ilaihinna, ya kuma kyautata musu a tarbiyyarsu da abin da ya shafi aurensu da sauransu, kunna lahu sitran minan nar, za su zamanto sitira ce a gare shi daga wuta, riga ce da za ta hana shi wuta ta taba shi, ko kuma shamaki ne da zai ainihin raba tsakaninsa da fadawa cikin wutar jahannama. Allah kuma ya tsare mu da wutar jahannama. A wannan hadisin Annabi sallallahu ya faɗi muhimmancin kulawa da 'ya'ya mata saboda rauninsu. Ya mace ba ta mallaki al'amarinta ba, ko ta ba da hannun miji ya zamanto mawadaci ko ba mawadaci ba, mai kirki ko mara kirki, mai ungo-ungo ko mai hanawa, komai na iya yiwa. Ko kuma ta zauna haka nan ƙarƙashin ka dai, ba ta da wani hoɓɓasan kirki, galibin mata kenan, da za ta iya ta je ta nemo ta fafutuka, ta tafi ta buga bangon gabas da na yamma da na kudu da na arewa cikin aminci ta je ta samu abin da za a samu, saɓanin ɗa namiji.
Ɗa namiji baka da haufi da ya kai shekara 10 sha kaɗan ka sake shi ya tafi ya je ya buga cin ya buga cin ya buga cin ya kawo. Amma ya mace fa, kai da hankali zaka sake ta ne tafi ko ina? Ba za ka iya ba, tana ƙarƙashin ka. A yanayin yanzu mata ya kawo shekara 30 ba ta aure ba, kuma ta haka ce, kuma nauyin ka ne, kuma haram ne ka je ka mika ta hannun dan shi'a ko dan Kalakato ko matsayacin mutum mara mutunci. Wa ta zauna a ƙarƙashin ka ta yi haƙuri, kai ma ka yi haƙurin da ita, ka san za ka samu mata mafita. Ba irin da wasu iyayen suke yi ba, kurin da ya mace ta kai shekarun aure Allah Allah yake yi, irin wani mutum ya fada cikin ruwa aka ce ko takobi aka mika masa sai ya riƙe, kowa ya zo ya ce yana so kurin sai ya mika masa. Ba ma sai a yi bincike da yawa dan kada a ji abinci ko wani abin da zai hana aura, sai kuma an yi auren abin a ce nan dan yatsa. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka yana da muhimmanci yadda wani hadisin ya nuna a kula da ya mace kulawa ta musamman. Kuma ta je gidan auren ma aka sako ta ta dawo ƙarƙashin ka, ta zama maka damuwa, ga nauyi, ga fargaba, ina za ta shiga ina za ta fita. To amma da Annabi sallallahu ya ce in ka cika wannan aikin da aka baka ka kula da ita, to ta sitirce ka daga wutar jahannama. Saboda ba ƙaramin jihadi ba ne ba gaskiya, babban jihadi ne. In Allah ya hore maka ƴaƴa mata ko ɗaya ce Allah ya baka, to Allah ya baka aiki. Allah Ubangiji ya haɗa ka da amana mai nauyi, sai ka kula ka yi da gaske. Amma idan ma rayuwa duka wahala ce ba, duk rayuwa wahala ce. Ko kuɗi Allah ya baka kana cikin wahala. Kula da kuɗin da kiyaye kuɗin da lissafa su ma bala'i ne, da kare su daga sata da yaudara da cuta ta yara a kasuwa ko a abubuwa. Babu hutu a duniya. Ta Umar bin Abdulaziz da yawa halifanci, Allah kara da a gare shi, malamai suna masa ainihin wasiya. Wani malami masa wasiya da ta zauna a zuciyarsa bai taɓa manta ta ba. Aka ce masa, ya amiral mu'minina, ka ɗauka cewa yanzu kai a rayuwar nan azumi kake, azumi kake yi. Mai azumi me yake? Ba ci ba sha, ko ba ci ba sha, ba wani kallon haram, ba taɓa haram, ba komai. In ba ji yayi an ce Allahu akbar ba, to ba zai sha ruwa ba. Yace to ka ɗauka cewa yanzu kana azumi ne, ba za ka sha ruwa ba sai ka shiga kabarinka. A kabari kada za ka sha ruwa. To wallahi haka Abdullahi, haka Umar bin Abdulaziz haka ya rayu. Amma da ya sha wahala a duniya, ga arziki maya-maya, ga kuɗi maya-maya. Halifa wanda suka gabace shi sun saba fantamawa, abin da ba taɓa ji ba a tarihin musulunci. Yan wannan daular Umawiyya farko farkonta, Abdulmalik da ‘ya'yansa haka suke wato ainihin wannan ji daɗin. Amma shi Allah ya ƙara yadda a gare shi ya masa rahama, sai ya karɓi wannan abun da hannu biyu. To ko kai da ko baka yadda ba a cikin azumin kake ai, saboda abun da zaka ci a nan ai ba zaka ci a lahira ba ne, kai dan aljanna ne ko? To ka gwara dai ka ɗauka mata ɗin kana cikin azumin gwargwadon hali. Duk wani abu na haram kai azumi gabarinsa, ka kuma ɗaukan maranka cewa duniyan nan ba gidan hutu ba ne ba, gida ne na mai azumi, cikin ka ba komai, haka zaka zauna. Saraka da rigimar ya mace, da rigimar mata aure, da rigimar uwa, da rigimar talauci, da rigimar cuta, duk ko menene ka ɗauke shi haka Allah Ubangiji ya kadarta maka, kuma dama haka rayuwar take, kuma gidan kowa da akwai ne. In yau kana jin wannan abun kai ya gume ka, to in ka ji na wani sai ka gane cewa ashe kai naka ma duk nafila ne. Haka bala'i yake, duk girman bala'i wallahi in ka ji na wani sai ka ce ashe ma gwara naka da nasa. Kaga abin ka gode wa Allah subhanahu wataala ne. To hakika ya'ya mata a wannan zamanin sun cika wannan shika-shikan na jarabawa ga wanda Allah ya bashi. Sai ka yi da gaske, sai ka yi kafa kafa, sai ka haɗa da addu'a, musamman idan Allah Ubangiji ya sa ainihin suna zuwa su je su dawo, ma'ana su je gidan miji su fito. Yannan da abubuwan da suke ana fama da su a society din, sai an yi da gasken gaske. Allah Ubangiji ya gyara mana. Saboda kamar Musulma ya yi albishara ga ita wannan matar kenan yanzu cewa lallai ita wannan ƙoƙarin da take yi ce na cewa za ta samu sutura daga wutar jahannama, alama ce ta cewa ta samu tsari daga wutar jahannama. Sahabbai yan aljanna ne, Mu gane wannan sahabbai aljanna ne. Wannan shine galibin hukuncin su, amma a cikin su akwai ɗaiɗaiku da aka faɗi cewa za su shiga cikin wuta. Wani ya yi wani aiki a ce masa finnar, wani ya yi wani aiki a ce masa finnar. Ɗaiɗaikun nan za a iya ƙididdige su, ba su da wani yawa. Aka jumhurin sahabban aljanna ne. Allah Ubangiji ya ce ya yarda da sun yarda da shi. In banda wanda nassi ya zo a kansa, wancan hukuncin am da Allah ya faɗa, radiyallahu anhum wa radu anhu wa adalahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Haka Allah Ubangiji masa alƙawari. Saboda su ma suna murna idan suka ji an ce kai dan aljanna ne, ma'ana ya tabbata kenan kai baka cikin wanda aka tsitsinci aka ce za su shiga wuta. To ita wannan matar tana cikin irin wayannan matan. In ƙara muku da wata mace, matan nan da take zo take samun asar, shaidan yake bige ta. Ta ce Annabi sallallahu alaihi ya mata addu'a. Annabi sallallahu ya ba ta zaɓi, in miki addu'a ko kuma in miki addu'a Allah ya yi miki wannan ciwon baki ɗaya, ko kuma in ƙyale ki da ciwon ki amma ya zama to miki sababin shiga aljanna. Ta ce a ƙyale ta ciwon ta. Ta zaɓi ciwo tun daga aljanna direct an bata, an mata albishara, ta zaɓi ta zama da ciwon ta. Saboda haka idan kana da masu ko kana da mai masu, shaidan ya buge ya buge ya buge, ai karatun ai karatun, a sha maganin, ai wane ne ai wane ne, amma dai abin ya ce ya cinyewa. Ka tuna wannan baiwa Allah, an mata albishara da aljanna saboda wannan abu. Saboda haka sai ta ce amma Rasulullahi a takashaf, al'aura ta tana bayyana in na samu kaina cikin wannan yanayin, kai mun addu'a. Annabi sallama ya mata addu'a wannan din kada ya faru. Ina tuna karanta wani abu na Ibn Abbas yake cewa ya ganta wata rana idan abin ya dirfafo ta ta fuskanci shaidanin zai, sai ta tafi da gudu ta shiga cikin rigar Ka'aba, sai ta shiga cikin rigar Ka'aba. To in ta samu wannan abun, shaidanin sai kasa zuwa inda take. Iyaka wannan lokacin tana samun wannan relief din. Haka tara yake nan bayan manzo sallama shekaru a haka kuma take, amma dai kana ganta ga ai aljanna, haka ai ta more. Haka bala'i a duniya ba wani abu ne ba illa kada Allah jarabi mutum da shi, muna neman afiya, sallallahu afiya. Amma Allah jarabi mutum da shi sai ya fahimce shi a wannan yanayin. Allah ne ke son ka samu wata martaba, ka samu wani matsayi, ka kar ka ainihin ɗeba hasu ko ka damu da yawa ta da hankalinka kan irin wannan bala'i. Saboda ƴaƴa mata har mazan ma duka jarabawa ce daga Allah subhanahu wataala, wanda ya kamata mutum ya iyaka yinsa wajen kiyaye amanar Allah subhanahu wataala da Allah ya dora masa. Ka karanta na gaba? Ka karanta na Umama? Na'am. Shi kuma wannan hadisin na Abu Qatada ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito mana tare da jikanyarsa Umamatu binta Abil As, yar Zainab kenan, tana kan ala atiqihi, Allah ƙara da a gare su baki ɗaya, tana kan kafadarsa. Fa salla, sai sallah tare da ita. Fa idza raka'a wada'aha, yani haka ya sallah da ita tana rataye akan kafadarsa, haka ya sallar ya riƙe hannun ko ya yiwu sai ya sata a nan kenan ya riƙe ta hannunsa. Saka idan zai ruku wada'aha sai ya aje ta. Wa idza rafa'a, idan kuma ya gama ruku'u da sajadansa sai ya ɗauke ta ya ƙara miƙewa da ita. Allah ƙara da a gare ta. Yana so nuna mana yadda ɗaya yake da ƙima a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jika ce kuma mace. Wasu ba sa son harka da 'ya'ya mata har ila yau. To jikaya ce kuma mace kuma 'yan mace, mace ce 'yan mace, amma sallama ya mata gatan da zai zo ya ɗauke ta yi sallah da ita. Ina khushu'i, ina tuma'anina, ina kaza. Annabi sallama a nan tunda da ya samu asalin khushu'in na wajibi na rukuni, to ya fifita ya kwantar da hankalin yarinyar, ya nuna mata ga ta mai yiwa ta makale mishi ne a cikin gida. Haka nan annabi zai ɗauko ta ta ita masallaci ba, amma ta makale mishi ya rasa yadda zai yi ainihin ya rabu da ita. Ya ga cewa in aje ta za ta damu, za ta ta kuka, ko iyayen suna cikin wani aiki ba yanda zai yi, za ta shiga cikin wani ne idan ya batta, ya ɗauko da shigo da ita ya sallah da ita a haka a gaban mutane, saboda ya gaya wa al'umma, ya gaya wa duniya cewa musulunci ya kare haƙƙin yaro kafin kowa. Musulunci ya san mutuncin yaro da ƙuruciya, ya san mutuncin kuma ya mace. Allah Ubangiji ya ƙara tsira da aminci, salati da sallama ga annabin tsira. Allah Ubangiji kuma ya ba mu ikon koyi da su akan wannan ayyuka na alkhairi da suka rayu a kai. Allah ƙara yadda da rahama ga sahabbai da kuma Sauran mutanen kirki baki ɗaya.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.